Za su yi fahimta shi saboda kai ne kake zaune a wannan.
Gaskiya ne. To, na farko dai suna na Kasu Murtala, sannan ina da mazannin shago na Ibo Road. Ibo Road kuma in ta ci wancan layin kake Kanti Road, bayan Unity Bank, haka a ina na cikin Ibo Road. Kuma in Allah ya so da ina ganin inda mutum shigo cikin Ibo Road, in ya tambaya shagon biyar, to ban tunana a kai shi wurin wani, za a kai shi. Kuma ko Kasimu ya ce kai tsaye, ban tunanin a kai shi wurin wani, don mai wannan sunan nan Kantin Daji mutum biyu ne. Shi kuma wancan ba Kasimu ne ba, Hashim. Inda kace Kasimu ya za.
Mu da sauraron mu a ci gaba da kawo musamman, kuma inda muka ziyarci 'yan kasuwa daban-daban a faɗin jihar Zamfara. Kuma kamar yadda kuke gani a nan yanzu haka muna Kantin Daji, inda za mu tattauna tare da wani shahararren ɗan kasuwa wanda ya ƙware a harkar gambuna, gate da dai sauransu. Amma Hausawa na cewa waƙa a bakin mai ita.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na YouTube, Facebook, WhatsApp da Instagram, da ma babban shafinmu na intanet wato www.bahsanonlinetv.com.ng domin ganin dukkanin labaranmu da muke yada muku a kowane lokaci. Bahsan Online TV.
To, gashi mun ziyarci wannan katafaren kamfani naka. Da farko muna ma barka da zuwa.
Yawa, ina maka nima barka da zuwa.
Kamar yadda kuke gani, muna tare da Malam Murtala Kasim, yana ɗaya daga cikin shugabanni na wannan ƙungiya. Da farko muna son ka bayyana masu kallon mu da sauraron mu wace ƙungiya ce kake jagoranta, sai dukkan wasu information kuma da labarai gare ka muke samun shi.
Assalamu alaikum. Na farko dai suna na Kasim Murtala. Ni ne PRO na ƙungiyar masu walda ta jihar Zamfara. Wannan shi ne suna na kuma shi ne a cikin
Irin abubuwa, irin ababen da kuke yi a wannan shago naku, wanda yakan iya yiwuwa wani ya so ko kuma ya so ga irin abubuwan da ake yi saboda irin burgewa da kuma irin ƙwarewa da aka samu a wannan aiki.
So alhamdulillahi, idan aka ce mai walda ko masu walda mun tara suna. Masu walda mu kala kala ne. Akwai masu walda bodi, akwai mai walda baro, akwai mai walda irin bodin mota kuma na tirela, wani kuma bodin kanta ne. Amma mu muna muna yin ƙofofi, muna yin banglas, muna yin gate, muna yin gadajen makaranta, muna yin gate na makaranta, da duk wani abu da irin max haka na banki da kafa, duk wani abu da ya shafi walda in dai ka kawo mana, ko da ba ka isko shi wurin mu ba, ka nuna mana hoto, Allah ya sa da muna iya yi, kuma muka yi kirkira, kuma aka nuna mana abu a ce mu je wuri kaza mu kallo abu mu zo mu kera shi. Wannan shi ne aikin.
To, kamar yadda muke gani yanzu muna tare da PRO mai yaɗa labarai wannan ƙungiya ta 'yan walda. Ranka ya daɗe, kasancewar muna cikin wani yanayi na rashin kuɗi, rashin ababe haka da sauransu. Ya kake ganin tafiyar kasuwa a halin yanzu?
So tafiyar kasuwa a halin yanzu sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kasancewa abin ya zama kamar hanci ne ga gidan kowa. In dai kana kasuwanci a wannan lokaci, kai ka san tun last year ne mutu. Musamman mu da yake sana'a hannu muka yi, kusan sai an ci an ƙoshi sannan aka nema. Yanzu ba magana gambo aka yi ba ko magana taga, a ya za a sama bakin salati, faɗi tashin da mutane ke yi kenan. Amma dai alhamdulillah, saboda shi ita rayuwa duk bakin da Allah ya tsaga ba zai hana mai abin da zai ci ba. Amma dai kan mutane suna cikin wani yanayi wanda suna buƙatar taimako da roƙon Allah, kuma taimako ga ita gwamnati ta kowane irin mataki ta taimake su. Wannan shi ne.
To gashi an yi canjin gwamnati, za mu iya cewa yanzu Dr. Dauda Lawal Dare shi ne gwamnan jihar Zamfara. A naku mataki ko kuma a ƙungiyance yanzu, menene matsayin ku a wannan ƙungiya gashi an yi canjin gwamnati?
So alhamdulillah, a ƙungiyance mu Dauda Lawal Dare namu ne, saboda ƙungiyar masu walda ta jihar Zamfara farko ba 'yar siyasa ba ce. Ba mu siyasa, amma bin gwamnati wajibi ne. Mu duk gwamnatin da ta hau, mu ita gaba za mu mata biyayya da ta ɗauka mu ita ga nema na halal, shirye muke da mai mata. Amma dai mu Mu ce ga fatin da muka ko muna mun ɗan siyasa kan to tun baya ba mu yi, yanzu ma ban tunanin za mu yi, nan gaba ma ba mu yi, amma duk wanda ya auna mana, saboda akwai abubuwa da kan bijiro a ɓangaren siyasa, musamman mu da masu aikin hannu. Zuciya tsoka ce ta ba ta da kashi. Idan ka ce za ka ɗauki ɓangaranci, to kai na kowa ne, uniform an ɗinka ka don kowa. To in ka ce za ka ɗauki wani ɓangare, wani ɓangare sai dinga jin haushin ka, sai ga inda kana kaza ban da kai. To haka mu ƙungiyar ba ta siyasa ba ce, amma dai bin gwamnati muke. Muna taya Dauda Lawal Dare murna, kuma ni na sani ya sani, mai mashi fatan alkhairi. Ya akwai ziyara a ziyarar da muka taɓa kai mishi ta ban girma tun ma kafin a ina ganin a fara magana kamfen ne, mu yi maganganu da shi kuma ya alƙawalla da shi na cewa in ya kai ga gwamnati a shirye muke za mu mishi biyayya, kuma ko yanzu muna kan wannan aƙidar, kuma a shirye muke don mu yi mishi biyayya gwargwadon iyawa in Allah so ya yarda.
To ga shi gwamnati tana ƙoƙarin fara ayyuka a kwanakin baya, mun ga yadda shi Dr. Dauda Lawal Dare ya ba wani kamfani na Ransom da ke Kaduna ne ya ba shi kwangila. Wani kira za ka yi a gwamnatance kuma a matsayin ka shugabanni, kasancewa akwai ayyukan da mun san da yawa wayannan kamfanona suna yi da yakan iya yiwuwa da a kai su waje kila gwamma an ba ku da sauransu? Wani kira za ka yi ga irin kamfanona da aka kawo ko kuma gwamnati ita kacokan na ayyukan da kuka kware naku ne a baku su ba don kuma ba a matsayin ku na jiha? Kira za ka yi?
To wannan kira mun saba yi ne kuma mun daɗe muna yi, kuma ko yanzu ba za mu bari ba, za mu koma yin iri ne. Na sha hirace hirace ba gidajen rediyo da sauransu in nakan yi irin wannan ƙorafi. Ce mu 'yan jihar Zamfara ne, sannan ayyukan da aka yi na jihar Zamfara ne, amma abun mamaki wani lokaci aka tashi ba da aiki sai ɗauko wasu mutane ba mu 'yan jiha ba sai a ba mu. Alhali ga mu muna yi, muna da kuma ƙwarewar da muka yi. So da yawa akan yi aiki wani wuri a zo mai gyara. A jaraba mu a ba mu a gani, saboda matasan da a ƙarƙashin samu mu za mu koya, mu ka koya masu aiki sun iya. Lokacin da ni samu na taimaki yaro na ko ni ba yaro na, wataƙila je gida taimaki uwaye ne, in magidanci ne je ci da iyali ne, kaga wannan arzikin yana nan cikin Zamfara nan zai dinga. Amma aka ba wani kamfani ba ko wani ma da mutane ne zai zo. Wanga kiran mun shayi ne cewa mu 'yan ƙasa ko 'yan jiha, gwamnati ta dinga ba mu aiki, saboda mutanen gari mutanen mu ne. In kun kai rashin laya mu ce muku ya jiki, in kun kai abin murna ya samu mu je mu taya ku murna, ya bakin ciki ya samu mu taya ku murna, in lokacin sallah ya mu tafi haɗa sahu tare da ku. Mu duk inda za ku tai mu dai ne, watakila ma unguwannin mu guda, amma da irin wannan dama ta samu ta ba da aiki sai a wuce. Amma ba mu hana a ba da aiki ba. Maganar tsakanin da Allah, akwai aikin da shi kamfani kamfani ne, akwai aikin da ko cewa an kai ni yanzu in je in kawo kayan aiki kaza, wataƙila kafin ma in bi process ɗin da zan kawo su wani abu ya shiga. Amma dai muna kira ga wannan gwamnati da Dare mai albarka, ayyukan duk da an kasa sun shahe mu. Don Allah muna roƙo, muna miƙa ƙoƙon bara a dinga ban mana su cikin jiha. Muna da bayan ƙungiyar walda, muna da ƙungiya ta artisan wadda mun haɗa ta tun daga lebura har zuwa mai shawayanci, kowa muna yi. Yau an ka ce gwamnati ta fitar da ayyuka tana ba mutane, ga leburori na aiki, nan gaba ayan benda, nan gaba mason, nan gaba ne da aka ce shi plumbing, nan gaba a cimma mai walda, nan gaba a cimma kafinta, sai ka ga arziki ya yaɗu cikin jiha, wanga baƙin talauci da ihu da aka yi ya ragu. Ina kira ga mai daraja gwamnati da diba ga shawara ta.
Na ƙarshe, kasancewa kana ɗaya daga cikin jagororin wannan ƙungiya ta 'yan walda na jihar Zamfara. Kwanakin baya mun ga ka ziyarci mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, kuma ka ziyarci gwamnati jihar Zamfara. Shin menene sirrin
A sirrin ziyartar Sarkin Katsinan Gusau ai wajibi ne. Ai kamar ɗa ne in yana son albarka ta wurin uba ne. Ai Sarkin Katsinan Gusau uba ne ga kowa. Sannan in ban mance ba, mun yi biki na yaye ɗalibai kusan 75, wanda yana ɗaya daga cikin mutanen da muka karrama a matsayin cewa uba ne ga wannan tafiya tamu. Ashe ko yaro yana son albarka, ko da lokaci sai ya kai ma baba ne ziyara. To shi ne ka jan shauƙi ta ziyarar ɗa da uba, mu taimaka gaida mai martaba, mu yi gaisuwa, a samu na albarka mu taso. Kuma mu muna ganin albarka don ga ta nan tana bin mu. Wannan shi ne.
Da ƙarshe, wani saƙo gare ka ga al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya?
To saƙo na ga al'ummar jihar Zamfara shine ina kira da babban murya.
Ga mutane ba abin da ka maganin wannan sai addu'a. In kai addu'a, wancan yayi wancan, kuma da laifukan da muka yi, ni na san abin da nake bari, kai ma ka san abin da ka bari. Duk mu taru mu gyara. In mun ka gyara, in Allah ya so da sai Allah shi cikin al'amari. Sai na biyu, kira na biyu, muna da iyaye da kakanni da yanne da kanne. Yana da kyau a ce duk lokacin da yaron ka ya tasa, kar ka bar shi ya zama banza. Yi ƙoƙari samu wani wuri ka danganta shi inda zai dinga cin abinci, saboda ita sana'a maganin zaman banza ce. In ka rabo yaro daga can cikin layi, cikin anguwa, ya zama ya hito yana ganin mutane, kai ko hurɗaɗɗe yake, yau da gobe sai ka yi mamaki in Allah ya buɗe mishi ƙwaƙwalwa ya iya wani abu, kai kanka za ka amfana. Kamar ni yanzu dan ko cikin masu wallan ni ƙarami ne misali, la dai an ce mukamin PRO sai a diba a dan ƙarami ne, amma nan shagon da ka gani yaro 12, yaro 12, babu wanda ko yanzu an ka ce za a kawo, zan ce a kawo, saboda abin da ɗauka kowa da arziki ne. Ni ban kyamar yaro ba, mamaki ma arzikin su ne lokaci, saboda akwai wani abu, duk lokacin da ka tara jama'a, su ba su iya zuwa su fito su kawo, kai ne aka nema da arzikin wancan da arzikin wancan da arzikin wancan. Allah ya yi alƙawarin sai ya ce da su, to sai ya haɗa ya baka don ka ba su, don su yanzu ba su da matsayin da suka yi zuwa a kira su a ba su, amma kai Allah baka wannan matsayin. To kuma yawan yaran inda yake da arziki, mu muna ba da dama, saboda muna koyar da aiki, muna koyar da tarbiyya. Duk yaron da annan in ma baka zuwa makaranta, kaka zo na boko da Arabi, na yadda kakka zo sai an taso makarantar boko da azhar kenan. Sannan illa asar ta kace islamiyya zaka ban cewa baka zuwa, don na san ilimi shi ne gishirin zaman duniya. In baka da shi, hurɗan ma ba ta. Yanzu duniya ce ta ilimi, duniya ce ta ilimi. Da haka duk yaran da ana sai ga yanzu ba yaro 12 ce maka ba, to sai a waye gari ina da uku duk suna makaranta. Ban damuwa, duk lokacin da na ganka, a'a, na ɗauka lokacin da ganka lokacin za a yi da kai. Shi na sa ko da yaushe ban rasa yaron da zai taimake ni. Wannan shi ne.
Muna godiya ranka ya bisa ga wannan lokaci da ka ba mu. Mun ga akwai ɗimbin ayyuka gaban ka, amma duk da haka ka saurare mu ba don komai ba don faɗakar da mutane da ilmantar da su da kuma tallata.
Da in ka zo za mu dibi daidai tsawon ka, don muna diba daidai kurji daidai dai. Duk yadda ka zo muna da daidai da kai za mu taimaka da izinin Allah subhanahu wataala.
To muna godiya PRO. To wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na YouTube, Facebook, WhatsApp da Instagram, da ma babban shafinmu na intanet wato www.bahsanonlinetv.com.ng domin ganin dukkanin labaranmu da muke yaɗa muku a kowane lokaci. Bahsan Online.